أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفح نفسه.
سفه.
إلا من سفه نفسه. ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan uku, miladi Annabi Isa alaihi salam 2025, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiya ta Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Kifayatu Du'afa'is Sudani na babban malamin addinin Musulunci Sheikh Abdullahi ibn Fodai radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna buɗi, ya sanya mana ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu. Wa man yarghabu, ba wanda ke kyama, an millati Ibrahima, daga addini na Annabi Ibrahimu, illa man safiha nafsahu, sai wanda ya jahilci kai ne, wanda bai san kai ne ba. Ita yargabu daga fi'ilin ragiba ne. Ragiba dama idan ta yi ta'adiya da an, tana nuna kyama. Ragiba anhu, wato ya kyamace shi. In ko ta taho da fi, to yayi kwaɗayi gare shi. To shi na nan, wa man yargabu, babu mai kyama, an millati Ibrahim, daga tafarki na Annabi Ibrahim alaihi salam. Ai la yatruku, babu wanda ke barin shari'atahu, shari'a Annabi Ibrahim, algarra'a, mai haske, wadda ita addaidaitacciya, illa man safiha nafsahu, sai wanda ya jahilci kai ne. Mallan Qatadatu ya ce humul yahudu, su ne Yahudawa, su ne sun ka kyamaci annabi shari'a Annabi Ibrahim, addini ne da su da Nasara. Sun kyamaci addinin Annabi Ibrahim, sun ka riƙe Yahudanci da Nasaranci, har sun kai ƙarya can da suka ce atan to eh a ba shi ba. To suka ce Ibrahim kana Yahudan eh walakin kana hanifan musliman walam yakun minal muslimin. Farkon ayat, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman walam yakun minal mushrikin. Yawwa, to Allah ya ƙaryata su. To duk da wannan yahudancin kirkira shi na sun kai, ba addinin Annabi Ibrahimu ba ne, sannan nasaranci ba addinin Ibrahimu ba ne. Hadda abin yayi kwari har sun kace bawo mai shiga aljanna sai wanda abba yahude ko wa nasari.
Wai ƙara tabbacin su lalle bisa kan shari'a suke. To shi na malla ya ce wannan musuna sun kai, musuna an kai musu ga wannan hanya tasu, da kuma nisantar da cewa lalle suna cikin mutane masu hankali. Mutane masu hankali, yau ka kyama daga addinin Annabi Ibrahim alhali ko shi na da hankali? Ai sai wanda ajahili bai da hankali. Kuma wannan addinin na Annabi Ibrahim shine addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake bisa gare shi. Don haka duk wanda ya kyamaci addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ya kyamaci addinin Annabi Ibrahim. To kuma su suna ganin su ne mabiya Annabi Ibrahim, amma sun ƙi biya addini ne, sun ka ƙirƙiro addinai na ƙarya, sun ka ce su ne addinan Annabi Ibrahim, Yahudanci da Nasaranci, kuma Allah ya ƙaryata su. To don haka nan wanka da kamar jirwa yana Allah ya ga Ahlul kitabi, ya ce wa man yargabu an millati Ibrahima, da Ahlul kitabi da mushrikan Larabawa, jikokin Annabi Isma'ilu, suko mutanen Makka. Kaga duk suna ganin kamar su jikokin Annabi Ibrahim na, don haka daidai suke. To shi na Allah ya wanka da kamar jirwai, ya ce musu ai babu wanda ke kyama ga addinin Annabi Ibrahim in ba wanda ya jahilci kai ne ba. Wanda bai san kai ne ba, shi ɗaya ka kyama addinin Annabi Ibrahim. Don haka duk mai kyama addinin Musulunci, to wannan mutum bai san kai ne ba. Don wannan jahilci na rashin sanin kankana. Shi kuma jahilci sun ce kashi biyu na. Akwai jahilci wanda abbasidi, shine ya zan waton abu ya taho baka san shi ba, sannan baka yi mai wata matsaya ba, baka da wata matsala da shi. Kamar yanzu misali wanda bai ko taɓa sanin abin da aka ce ma addini ba, wanda a can cikin daji iyaka daga shi sai namun daji. To shi jahilci ne basiɗi na, don bai ma san abin da a Musulunci ba, bai san Kiristanci ba, bai san bautar gumki ba, shi abin da ya sani ɗaya ya hita ya ci abinci, ya yo farauta, shi yi in ya ji yunwa ya ci abinci da dai sauransu, shi dai abin da ya sani. Kaga wannan jahilci ne basiɗi na, don da an taho an zamna shi, an lura shi zai gane. To akwai jahilci ko murakkabi, shi na ka ƙudurta abin da a gaskiya, ka ƙudurta ba gaskiya na ba. Abin da ba gaskiya ba ka ɗauke shi a gaskiya. Addinin Musulunci ka ɗauki cewa ba shi addinin gaskiya ba. Yahudanci ko Nasaranci ko kahirci mushrik ko kahirci majusanci, ka ce shi ammi shi a gaskiya. To sannan kuma mutum shi yi ƙoƙarin biya hanyar da zai yi domin ya tabbatar da cewa lalle abin nan da yake bisa gare shi shi a daidai, abin nan da ba shi ba shi abba daidai ba. Ko da magana, ko da aiki, ko da komi. To wannan shi aka ce majahalun murakkabun. Kuma wannan shi ake ce majahili murakkabi, wanda a bisa ga wannan. Don mi? Don bai sani ba kuma bai gano bai sani ba. Bai san gaskiya ba kuma ya bai gano cewa bai san gaskiya ba. Abinda ya ɗauka gaskiya ba shi a gaskiya ba. Abinda ya ɗauka rashin gaskiya shi a gaskiya. Ka gane? To duk lokacin da mutum ya zama haka, to wannan ya zama jahili murakkabi. To kuma sun ce wannan shine mahi girman zargi wanda Allah ya musu. Shi an mahi girman zargi wanda Allah ya musu, na cewa ga abin da a gaskiya sun ɗauke shi ba gaskiya ba. Abinda abba gaskiya ba sun ɗauke shi shine a gaskiya, su Yahudawa da Nasara. Na'am. Don mi? Don duk jahilcin da ya kai ya san baka gano cewa kai yin ka an kai ba, baka tabbata ba. Sannan wannan da yayi ka shine Allah, baka san shi ba shi wanda yayi ka. To kaka za ka sanin horo ne da hani ne? Kaga Allah ya zarge su, ba ƙaramin zargi ba ne. Sannan baka san mina na Allah ya kyautata kyautatawa ta haƙiƙani ba, baka san mina na Allah ya munana munanawa ta haƙiƙani ba. Eh? Sannan waɗannan abubuwa su ne hanyoyin da ke sa mutum ya san Allah. Ka san abin da a gaskiya, ka san abin da abubuwan da Allah ya yi na talittoci ne na sammai da ƙasai da sauran abubuwa, ka san cewa lalle Allah ya talice su, sannan wanda ya talice su shine ya cincimci abota. To kaga duk mutum bai san haka nan ba. To wannan shi ake ce majahilci murakkabi. Sannan in mutum ya gano sai haga yana ta dana sani. Akwai wani kahiri, wani shugaban Faransa, in ana iya tunawa, wanda ya kashe kai ne. Ina ga can wajajen 90s, wuraren 93 na ko 94. Ya yi suicide, ya kashe kai ne, ko da an ka to ya kashe kai ne.
An ka ce abin da ya bincike, ɗan jarida ƙwararre na duniya wannan lokaci wajen kusan 100 da wani abu sun kai bincike akan matsala ce. 'Yan jarida masu bincike na ƙwaƙwaf ɗin nan su gano mina na sa ya kashe kai ne, don shi yana da wasu qualities. Shi dai mutum na wanda yake ɗan daraja, ɗan gidan daraja can gare su. Sannan ga tarihin rayuwa ta ba a taɓa sani ne da wani abu na shiri ko mugunta kai ko saɓo wanga a ce kila ga wata farka wadda yake tare da ita, kahan su gare suna haka nan. To ba a taɓa sanin yana da wata wadda aka cewa ga ta ya taɓa aikata mugun aiki da ita ba, kamar a ce ya taɓa yin zina, ba a taɓa sanin ya yi zina ba misali. Don su gare su in dai shugaban ƙasa za ka yi, to kakka kai zan kana da wannan tarihi. Su ƙasashen Turawa, to dole ya zan tarihin ka bai bisa wannan layi, babu wani aiki na sabo wanda haka yi. Su gare su ba matsayin sabo ba, a'a, abin haɗi na gare su a ce ga wata wadda ka taɓa mugun aiki da ita, to bai taɓa ba. Sannan ga tarihi ne kowa yabo ne ya kai, kowa girmama shi ya kai. To sai an ga gashi ƙarshen rayuwa ta ya kashe kai ne yana da shekara 70. An ka ce an ka samu mutum he da 100 manya-manyan 'yan jarida na duniya sun kai bincike na ƙwaƙwaf akan gano mina na ya sa ya kashe kai ne, sai ba a gano ba. To sai an ka samu wani ɗan jarida ya ce to shi abin da ya kaso yana son a bashi kayayyaki ne da yake tare da su koyo shi, irin ɗan notebook ɗi ne da mi, an yadda a bashi. An ka ce an yadda, an ka bashi. To shi na ya shiga yana bincike, yana bincike, yana bincike. Ashe ɗan notebook ɗi ne shi mutumin sai ya gano cewa wannan mutumin yana da aƙidar babu Allah, babu Allah. To can ashe sai ya gano ashe yana ta ga rayuwa ta, yana tunani, yana tunani, har sai da ya kawo ƙarshe ga gano cewa lalle duniya tana da matalaci. To wannan ciwon na wautar da ya rayu bisa gare ta tsawon shekara 70 ita ta sa kashe kai ne makin shi imani da Allah. Shi ɗan jarida shi ya gano hakan dan ya safiya nafsahu, ya jefa kai ne cikin jahilci, kuma yana jin kunyar duniya ta gano yanzu iri ne mutum mai hankali, mai daraja, mai tunani, mai ilimi, mai mi, a ce bai san akwai Ubangiji ba, bai san akwai Allah ba. To makin ya musulunta sai kashe kai ne gudun kunya, tun da wawa za a ɗauka ta shekara 70 shina wannan abu kuma shina kira zuwa gare shi. To Allah ya kare mu. To babu mai kyama daga addinin Annabi Ibrahimu, ai la yatruku shari'atahu al-ghara illa man safiha nafsahu, sai wanda ya jahilci kai ne, ai jahila annaha makhluqatun lillahi, ya jahilci cewa ita rayuwa an talice ta ne saboda ta bauta ma Allah. Tajibu alaiha ibadatuhu, ibada Allah, bauta ma Allah wajibata tana wajaba akan ta, saboda wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Aw yastakhaffa biha, koko wanda ya sassabce ta, ya walakanta ta, ai azallaha, ya kaskasta rayuwa ta. Duk wanda ya kyamaci addinin Annabi Ibrahim, wanda shine addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya kaskastar da rayuwa ta, ya bata ta gabanza. Wala qad istafainahu, haqiqa wallahi inji Allah subhanahu wataala ya ce haqiqa mun zabi Annabi Ibrahim fi duniya, cikin duniya, bi risalati, da manzanci, wal khullati, da baradantaka. Mun zaɓe shi da zamanai, waton zamani annabin Allah kuma manzon Allah. Ya bace, ya bace, a ya bace mi. Na'am, bi risalati, da manzanci, wal khullati, da badadantaka. Allah ya zaɓe shi da wannan, ya bashi manzanci. Kai ba ko shi ba, shi Annabi Ibrahim alaihi salamu baban annabawa na. Imam al-Qurtubi ya ce Allah ya zaɓe shi da manzanci, ya sanya shi horantacce, zaɓin da aka yi mai daga dukkanin dauɗa. Sannan an zaɓe shi da manzanci, an zaɓe shi da badaɗantaka, ya zama Khalilullahi, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Sannan aka bashe shi, aka sanya shi al'umma, wato abin koyi. Inna Ibrahima kana ummatan qanatan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikina. Sannan ya sanya shi dukkanin mahi yawan annabawa da manzanni cikin zuriya ta suke. Sannan Allah ya bayyanar da wuraren da ake bauta ma Allah wurin hajji ta hanya ta shi Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan Allah ya sanya ɗakin da ya gina ya zama amintacce daga dukkanin wani abu wanda zai zuwa na cuta ko cutarwa ga shi ɗakin da garin da ɗakin yake da mutanen da a cikin inda wannan ɗakin yake.
To duk yana cikin zaɓin da Allah ya wa Annabi Ibrahim ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Sannan Allah ya sanya shi ana ambato ne, waj'al li lisana sidqin fil akhirina. Har yanzu ana ambaton Annabi Ibrahim alaihi salam. Duk ko salati zakai sai gaji ana salati ga Annabi Ibrahim da ali Ibrahim alaihi salam. To duk yana cikin zabi wanda Allah ya wa Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan yana cikin manzanni na ittifaqi wanda duk da Yahuda sun yarda da shi, Nasara sun yarda da shi, kowa ya yarda da shi. Saboda mi? Saboda daraja ce da girma ne alaihi salam. Wa innahu, haqiqa shi Annabi Ibrahim alaihi salam, fil akhirati, cikin lahira, min as-salihina, shina da lamina salihina, wallahi inji Allah subhanahu wataala, shina daga cikin manyan manyan salihai bayan Allah, allazina lahumud darajatul ula, waɗannan da darajoji madaukaka sun ka tabbata gare su. To an ka ce wannan magana da aka yi, wannan ya ce wa fi haza akbaru tafhimin li rutubati salahi. Wannan yan akwai mahi girman gwaba basuwa ga daraja ta salaha wadda an kai ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Na'am. To Imam al-Qurtubi ya ce wa innahu fi amal al-akhirati lamina salihin. Yace yana daga cikin managarta ga aikin lahira, masu kyautatawa ga aiki na lahira, ma'ana kamar an shahe mudafi kenan. Ma'ana shi wato ba mina ga aikin mutanen lahira, mutanen ƙwarai, yana cikin masu kyautatawa ga aiki na lahira. In duk aiki ne wanda ake neman lahira da shi, lalle yana kyautata shi. Ba wai lahira yake salihi ba misali, shi ga wannan tafsiri to haka ya ce. To shi na ya ce Hajjaj ibn Hajjaj ya ce na ji Muawiya ibn Qurrata yana cewa Allahumma inna salihina anta aslahatahum wa razaqtahum an amilu bi da'atika faradita anhum, Allahumma kama aslahatahum fa aslihina, wa kama razaqtahum an amilu bi da'atika faradita anhum farzuqna an na'mala bi da'atika warda anna. Wannan yana daga cikin addu'ar da bayan Allah salihai kai. Ya Allah, haƙiƙa salihai mutane na gari salihai, kai ne kan mai shehu salihai, ka azurta su da aiki da da'a ka haka yadda da su. To Allah, kamar da kan mai shehu salihai, to Allah ka mai shehu salihai. Allah, wanda ka azurta su suna aiki ga da'a ka, ayyuka irin na da'a ka haka yadda da su, to Allah ka azurta mu, mu ma mu aiki na da'a ka, Allah ka yadda da mu don mu samu yaddarka. To wannan tana da cikin addu'o'i waɗanda bayan Allah salihai ka yi domin samun salaha da kuma dogewa istiqama akan da'a Allah da samun yarda Allah. Allah shi ba mu albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To iz qala lahu rabbuhu aslim, wai lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce mai aslim, ka musulunta, ai in qad jayu lillahi, zuwa ga Allah, wa akhlis, ka tsarkake dinaka, da'a kalahu ga Allah. Qala, nan take sai ya ce aslamtu lirabbil alamin. Nan take Allah na ce mai ka musulunta, ya ce na musulunta. Allah na ce mai miƙa waya, ya ce na miƙa waya. Fawwaltu, na miƙa umuri, al'amura na, lahu, ga Allah. Yace dalilun, dalili na, ala annahu, akan cewa shi Annabi Ibrahimu, nala ma nala, ya samu duk abin da ya samu na daraja da ɗaukaka da zaɓi wurin Allah, bisababil mubadarati, saboda sababin nan na gaugawa, bil iz'ani, da kankantar da kai, wa ikhlasi sirri, da tsarkake zuciya ta ga Allah, hina da ahu rabbuhu, lokacin da Allah Ubangiji ya kiraye shi da ce ma Annabi Ibrahim ya musulunta, sai ya ce na musulunta. To ana son mutum ya zan da ya ga gaskiya ya saurin karɓar, kada ya girman kai, kada ya yi jayayya, kada ya nuna yana da wata hujja ko wata malaba ko wata makewaya. Da gaskiya ta bayyana gare ka, in dai don Allah ka kai, to kai maza ka karɓa. Duk abin da ya zan ba na gaskiya na ba, da ya bayyana gare ka ba gaskiya na ba, sai ka bar shi. To wannan ana son haka nan, da wannan ne, da irin wannan ne Annabi Ibrahim alaihi salam ya samu duk abin da ya samu. Na'am. To sun ce lokacin da wato aka ce mai aslim, qala aslamtu, lokacin da Allah subhanahu wataala ya jarraba shi. Kasancewa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wal yakuna minal muqinina. Shi Annabi Ibrahim daga cikin darajar da Allah subhanahu wataala ya mai, yana ganin malakutu samawati.
Duk ajramu, al-ajramu samawiyya, al-kawakib sayyara, al-buruj da an-nujum, duk yana ganin su. Allah ya buɗe mai yana ganin su. Saboda yana daga cikin abin da al'umma te sun ka shahara da shi, shi ko harka ilimin taurari. Sun shahara da wannan ilimi, suna alfahari da shi, sun san shi. Shi yasa lokacin da sun ka tafi wurin bikin su na shekara, da an ka ce ya taho a tahi, to yana gudun ya ce bai zuwa haka ɗai, fa nazara nazaratan fin nujumi, sai dibi fin nujumi, cikin taurari, ba nazara illan nujumi ba, ai ba tadda kai ne sama yayi ba. Ka gane? Ashe wato tahiya ta taurari da manazila na taurari cikin buruji ɗinsu da sauransu, tahiyar wata da rana da sannan alkawakibu sayyara, ya diba ya diba sai ce to lalle wannan lokacin ni ko zan yi rashin lahiya. Fa nazara nazaratan fin nujumi fa qala inni saqim, sai ya ce musu ban da lahiya, ma'ana zan yi rashin lahiya in ni tahi wurin bukin nan, na diba na gani, in ni tahi wurin bukin nan lalle zan yi rashin lahiya cikin wurin bikin nan, don haka ban ma tahiya yanzu, zama na zan yi, ko da rashin lahiya ka taho min ina gida. Saboda me? Saboda yana son shi aiki, shi ta shi duk da gumaka. To daga cikin wannan jarabawa da an kai mai, falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Cikin jarabawa da aka yi mai, sai aka nuna mai tauraro kamar yadda su suka bauta ma taurari da sauransu wannan lokacin. Sai ce wannan shine Ubangiji na, da ya ga wata tauraruwa ta bayyana, sun ce Shi'ira, sun ce Suhail, ya dai danganta daga kowace ta. Allah dai kawkabu ya ce. To lokacin da ta faɗi sai ce la uhibbul afilin, ni duk ubangijin da ya bayyana kuma ya ɓace ba hako magani ne ban so ne, na san ubangijin da koyaushe ina tare da shi. Ballan mara alqamara bazigan qala haza rabbi. Da yaga wata ya ce to gara wata nan ya hito, bare yanzu shi ya Ubangiji na, bare in bi shi. Ana taya ana taya, wata sai ya faɗi. Sai ce to fa in Ubangiji na bai shirshe ni bal akunanna min alqawmid dhalina, lalle zan zama cikin batacci masu biyan wata, masu bauta ma wata. To kaga dai wata ya faɗi, don haka bai so ne shi ma. Falamma ra'a shamsa bazagatan qaza haza rabbi haza akbar. To yanzu kan ga babban nan, ga ogan nan ya taho, babban Ubangiji rana kenan. To shi na lokacin da ta faɗi sai ya ce kai, ni na baranta daga abin da kuke bauta mu, kuke shirka da shi ga Allah subhanahu wataala. Wai ma'ana wa'azi na shi ma ya kai, kaga an jarrabe shi har ya hurta ya ce shi Ubangiji ne, tunda su waɗannan su suka bauta ma, waɗanga na bauta ma taurari, waɗanga na bauta ma buruzza, waɗanga na bauta ma rana, waɗanga na bauta ma wata, duk aikin kenan fa wannan lokacin. To shi na aka ce yana daga cikin jarrabawa da an kai mishi. Yace inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. To wannan musulunci da suka ce aka ce nan iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin, ana nuhin musulunci daraja ta koli, ba musulunci mai muƙabala da shirka ba. A ce mutum yana kahiri ko yana mushriki ya musulunta, ba irin wannan musulunci ba. Irin wannan musulunci dai na koli wanda aka ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafatan, to shi aka nuhi. Ai mu'min ne an ka kira, an ka ce su shiga cikin musulunci. Ashe musulunci na gaba ɗaya aka nuhi, wanda ya an ka ce musulunci to ya game da imanin da ihsanin da islamu da duk ya game ciki, duk sun zamo cikin musulunci, wanda shi na addini ɗan gaba ɗaya. To shi aka nuhi, ba al-islamu mai muƙabala da kahirci ko mushrikanci ba. Saboda me? Saboda dama shi musulunci kun san akwai irin wannan musulunci, in an ka ce wannan al-islamu ko al-muslimu, to ba a ce mishi al-mu'minu kuma. Al-muslimu daban, al-mu'minu daban. Kullu muslimin, oi, kullu mu'minin muslimun, amma wa ma kullu muslimin mu'minan. Saboda mi? Saboda cewa Allah subhanahu wataala lokacin da yana raddi ga waɗanda ke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙware, yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil islam. Suna ce qalat al arabu amanna bal lam tu'minu walakin qulu aslamna. Larabawan ƙauye suna ma Annabi ƙware, suna cewa ga mu mun yi imani, mun yi imani. Sai Allah ya ce a kar ku koma cewa kun yi imani, ku ce je mun musulunta. Har yanzu imanin bai shiga cikin zuciyarku ba, in ji wa? In ji Allah subhanahu wataala.
Har yanzu ba kowa da zama mu'minai ba. Lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho yana rabo wani abu haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana rabo yana rabo, to wani na nan zamna haka sai bai bashi ba. Sai sayyiduna Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce adi fulanan fa innahu mu'min, ya Rasulullah ga wani nan bashi mu'mini na. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallama aw muslimin, ko dai musulmi, ko dai musulmi amma ba mu'mini na ba. To wannan raddi na ga khawarijawa da kuma qadariyawa, duk sun tayi akan cewa dukkanin musulmi mu'mini na, dukkanin mu'mini musulmi na. Saboda mi? Saboda wato cewa Allah subhanahu wataala inna ad-dini inda Allah al-islam. Shi wannan addini wanda ya kumshi al-islamu da al-imanu da al-ihsanu, mi suna ne? Al-islamu. Wanda a cikin al-islamu mi suna ne? Al-mu'minu, al-muslimu. Don haka kowane musulmi su gare su mu'mini na. Amma dai Ahlus sunnati wal jama'ati su yi musu raddi da waccan aya na cewa ba a face ma wanda an musulmi ɗaya don ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a ce ma mumini, sai ka yi aiki na imani. Su gare su imani bai ragewa bai karawa. Mu ko Ahlus sunna imani yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadatil amali wa yanqusu bi naqsiha. Allah ya sa mu yi muwafaqa. Na'am. Na'am. A'a, ya karanta shi. Wa ausa biha, wa ausa kula da warshata, kuma ya ce da warshe gina littahi ne, wanda ya samu wasa sai ya gyara, duk guda ne, da ausa da wasa, da ausa da wasa duk guda ne, duk ma'anarsu guda, ba su da bambanci. Amma dai nan shi mallan da warshe ya gina littahi ne, don haka wa ausa shiki. Duk lugogi biyu na, kuma sun ce duk lugogi ne na Qurayshawa kuma da ma'ana guda, kamar ka ce akramana da karramana da akramana duk guda ne, da ausa da wasa duk guda ne, ba su da wani bambanci. Wa ausa biha Ibrahimu banihi, Ibrahimu, annabi Ibrahimu, wa ausa yayi wasici biha da wannan kalma ta aslamtu, ko biha da millatu ɗin nan, man yarghabu an millati Ibrahima, duk lamirin shi na koma gare su. Yayi wasici gare shi da banihi ɗiya ne al'arba'ata guda huɗu, ko al'arba'ata guda huɗu, su ne Isma'ila wa Ishaqa da Madayana da Mudana koko Madana. Waɗannan su ne ɗiya ne, duk da dai sun yi saɓani, wasu na cewa takwas na, wasu na cewa 14 na. To Mallam Abdullahi cikin Ziya'u ya ce to wannan saɓani bai da wani fa'ida na a ce sai an san su. Waɗanda dai an ga sani cikin ɗaya ne su ne Annabi Isma'ilu da Annabi Ibrahim, su ne ɗayan Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqu. Shi Annabi Isma'ilu shi ne wanda Sayyidatuna Hajara Alƙibɗiyya ta haifa, kuma shi ne babba cikin ɗiya ne, ya shi ne ya ɗauke shi da shi da ita ya kai su Makka. An ce yana shan nono kuma shi ne mahirin ja. An ce yana da shekara 2, wasu sun ce yana da shekara 14 ya kai shi Makka, amma nan ƙauli da'ifi na, wanda an mahihice dai wanda an mahirin ja cewa yana shan nono. Na'am, sannan an haihe shi, bayan an haihe shi da shekara 14 sannan aka haihi Annabi Ishaqu alaihi salam. Shi Annabi Isma'ilu ya rasu shina da shekara 137, wasu ka ce 130, 137. Lokacin da Annabi Ibrahim ya rasu yana da shekara 89, sannan 87, sannan Annabi Ibrahim ya rasu. Bayan haka nan sai da ya shekara 130 zuwa 137 sannan ya rasu. Kuma shine azzabihu, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ko Annabi Isma'il, Annabi Ishaqu mahaifiya ta ita ce Saratu, ko shi sun ce zabihu ne, amma dai abin da an mahirinja Annabi Isma'ilu shine azzabihu wanda an ka ce ya yanki. To lokacin da ya rasu shekara 180 shiku, shi ma an turbuɗe shi kusa ga Annabi Ibrahim nan Qudus, nan Baitul Maqdisi, na an ka turbuɗe shi tare da mahaifi ne. Lokacin da ita Saratu ta rasu, to ita Hajaru ita ta haihi Annabi Isma'il, ita ko Saratu ta haihi Annabi Ishaq. To da ta rasu ita Saratu, sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya auri wata mata ana kiranta Kandura bintu Yaqdin.
Kan'aniya, ita ba Kan'ana ce, sai ta haihi Madayanu ɗin nan da Madanu ko Madayinu da dai sauran waɗanda ba a kawo. Mal Abdullahi ya ce ba sai an kawo su ba, kamar irin Nahashan da Zamran da Nashik da Shayyukh, su takwas. Yana Mallam Abdullahi ya ce an bato su bai da wani umarni, don haka ba sai mun ɓata lokaci ga waɗansu ba. Sannan ya ce akwai saɓani ga sunayen, don haka ba sai mun ɓata lokaci ga kawo su ba. To shi ku Annabi Yaqubu ɗan Annabi Ishaqu ne. An ambace shi Yaqubu don an ce tawaye na, da shi da abokin tawaici ne Al'isu aka ce mishi. To wai da shi Isu shi ya fara hitowa. Ai, shi Annabi Yaqubu, shi Isu shi ya fara hitowa. To da ya hito, ko da Annabi Yaqubu ya hito, sai aka ga yana riƙe da ƙafa ya hito an kai su haka nan. To shi yasa suka ce mai Yaqub, amma dai sai ce wannan magana tana da rauni, saboda Yaqubu ai ba ajamin suna ne, ba Balarabe ba ne. Eh, ba Balarabe ba ne. Ko da suka ce duk da shina yiwa ya zama wannan sunan na Larabci ya dace da sunan su na mi na Suryananci, haka mai yiwa ne ya zama haka nan. Amma saboda haka suka ce wannan kissa da'ifiya ce. To Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salam wa ya wasici bi hada wannan kalma ta aslamtu ga banihi diyani al-arba'ata guda huɗu, su ne Isma'ila, Isma'ilu wa Ishaq wa Madyana wa Madana. Wakila an ce hum su aksaru, su yawa daga huɗu, sun kai takwas ko 14. Sannan wa ausa biha Yaqubu banihi, shi ma Annabi Yaqubu alaihi salam yayi wasici ga diyani al-ithni ashara, su 12, al'ati na masu zuwa fi suratu Yusuf, cikin sura Annabi suratu Yusuf alaihi salam. Insha Allah, in Allah ya so, za mu kawo muku su. To cikin suratu Yusuf shi Mallam Abdullahi ya kawo guda shidda, ya ce su sun kai shahara. Ya ce Yusufu da Binyaminu da Yahuda da Lawi ko Lawai da Rabilu da wa da Shamun, waɗannan su ne mahi shahara. Kuma kuna jin waɗannan sunayen cikin mutane, mutane na isti'malin su. To shi ma Annabi Yaqubu alaihi salamu yayi wasici ga ɗiyanai, ya ce musu ya bani ya ku na'am qala kullum minhuma, kowanne da Annabi Ibrahim da ya wasici ga ɗiyanai da Annabi Yaqubu da ya wasici ga ɗiyanai Yusufu da ƴan uwanai su 12, kowanne daga cikin su ya ce ya bani ya ku ƴaƴana, inna Allah haqiqa Allah istafa ya zabi addini lakum gare ku dunal dinal Islami, addinin musulunci. Ku sani Allah ya zaba muku addinin musulunci, don haka ba ku da hujja ta yin wani addini wanda ba musulunci ba. Ayi yahudanci ko ayi nasaranci, to babu hujja. Wannan kuma yana nan cikin littafansu, sun sani, yana nan cikin littafin annabi, littafin Annabi Musa, yana cikin littafin Annabi Isa. Allah ya zaba muku addini na musulunci, don haka fala tamutunna, kada ku kuskura ku mutu, illa wa antum muslimuna, alhali kuna musulmi. Nahayun, kada wanda ya yadda ya mutu in ba yana musulmi ba. To wannan hani ne an kai an tarkil Islami daga barin musulunci. Allah ya hane su, haka nan kakanninsu sun hane su daga su bar addinin musulunci. Sannan wa amrun horona an kai musu bisa bata da tabbata alaihi gare shi ilal maut, har zuwa ga mutuwa. Kada su yadda su hita da cikin musulunci, su tabbatar da suna nan cikin musulunci har su mutu. To shi na sun ka ce to gashi mutum ba shi adda ikon, wato ba shi adda ikon misali tabbatar da kai ne akan musulunci ba. Sannan mutum bai san sadda zai mutuwa ba. To kuma an ce lalle kakka yadda ka mutu sai kana musulmi. Shi na son ka ce nan abin da Allah ka nuhi, wato wata latifa ta a ciki sosai da gaske. Wato abin da aka nuhi, a kaddara kana da ikon riƙe kanka ga musulunci, ka san sadda zaka mutuwa, kuma ka san lalle addinin nan musulunci shine addinin na tsira wanda zaka tsira da shi lahira ka shiga aljanna. Shino Allah kuma ka san sadda zaka mutuwa, kana da ka mutu ba musulmi ba? An baka dama. Sannan ka san sadda zaka mutuwa, sannan lalle addinin ka ka san in ka mutu bisa ga rai na gaskiya da ka mutu aljanna kai. Shi do Allah ga zaɓin kanka, ƙashin kanka, kana da ka mutu ba musulmi ba? To shine Allah ya ce to ku yi hakan. Lalle wannan addinin shi na gaskiya. Don haka wanda ka san inda ka san sadda zaka mutuwa ba ka yadda ka mutu ba musulmi ba, to haka nan ɗin yanzu da baka sani ba, Baka san sadda zaka mutuwa ba, ka tabbatar da ka dage akan musulunci da biyar umarnin Allah da nisanta hani ne haka mutu bisa ga wannan layi, bisa ga wannan istiqama. Na'am. Na'am, bismillah.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, Malla ya ce, wallan ma qalatil yahudu, lokacin da Yahuda suka ce lin nabi ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba wata nusa me yasa wurin nan Jamilu ma alasta bai sa komai ba wurin nan alasta yawwa shi na naka ba da don nan ya shahe mana shi. Alasta ta'lamu, baka san anna Yaquba, cewa Yaqubu yawma mata, lokacin da ya mutu, aw sabanihi, yayi wasici ga ɗiya ne bil yahudiyata, da yahudanci ba. Wasu Yahuda sun ga tawai ƙuri annabi za su yi. Shin kai baka da labari, kai da annan kana kiran mu ga musulunci? Baka san da Yaqubu zai mutuwa ba, ya wa ɗiya ne wasici da yahudanci, wai su wai annabi za su a ƙarya. Ka san su ganin baka san annabi Yaqubu ya musu wasici da yahudanci ba. To nazala, sai wannan aya ta sabka. Am kuntum shuhada'a, bal am bal bar wannan magana, akuntum shuhada'a, shin kun zama halartacci, hadirina halartacci, iz hadara Yaqub al maut, lokacin da mutuwa ta halarto ma annabi Yaqub, shahalan kuna nan yan mutu da za ku hada ma annabi sallallahu alaihi wasallama wasiyar da annabi Yaqub ya waɗiya ne, kuna nan yan mutu gaba gare ku an kai. Iz na'am, ai amaratuhu alamun mutuwa. Iz wannan badalun ballalina min iz da an ka ce iz hadara Yaqub al maut, to wagga iz badalita daga waccan ne, kamar an ce am kuntum shuhada iz qala libanihi, lokacin da ya ce libanihi ga 'ya'ya ne mata abuduna mu kuke bauta mai min ba'adi bayana, bari in faɗa muku wanda an kai, sai ga manzanci ya sauko. Allah zai faɗa musu wanda an kai. Su sun ce ya ce su yahudanci, to shi ko sai Allah ya saukar da wahayi ga wanda an kai. Qala ya ce libanihi ga 'ya'ya ne mata abuduna me kuke bauta mai min ba'adi bayana, ba'ad mauti, bayan mutuwata. Sa'alahum, ya tambaye su takariran don tabbatar suwa an tauhidi daga kadayanta Allah wal Islami da musulunci. Yana so ya tabbatar da tauhidi da musulunci cikin zuciyarsu. Wa akhazan, da kuma riqo lil misaqi, alqawlin Allah alaihim akan su, Allah sabata akan tabbata ala zalika, bisa ga tauhidin nan da musulunci. Li'annahu, dan shi annabi Yaqubu tsoro ya ja lamma da kala Misra, lokacin da ya shiga Misra, yana ƙauye can Kan'ana, Annabi Yusuf alaihi salamu ya gayyato shi da shi da sauran ƴan uwa ne da ɗiya da mata ne da dukkanin dangin su gaba ɗaya, ce duk su shigo Misra. To da ya ga ra'a ba'dhan nasu, sai ya ga sashin mutane ya abuduna, suna bauta ma ghayrallahi, wani Allah, sai ya ga ana bautar gumaka, ana bauta ma sarki, sarki shi ya Ubangiji, shi aka bauta ma. Fa khafa, sai ya ji tsoro ala waladihi, bisa ga ƴaƴa ne, ya ji tsoron kada su haɗa cikin wannan yanayi da kuma irin yanayi na ni'ima na shagaltuwa da ya gani. To fa sa'alahum, sai ya tambaye su ya ce mi za ku bauta bayan mutuwata? Qalu, sai suka ce na abudu, muna bauta ma ilahaka, Ubangijinka, wa ilaha aba'ika, da ubangijin uwayenka, Ibrahim, annabi Ibrahimu, wa Isma'ila. Kaga an ambaci Ibrahimu abu nan, kakana, amma ambace shi abu. Sannan wa Isma'ila, da Isma'ilu, shi kuma na ammi na ambace shi abun. Wa Ishaqa, da Ishaqa, wanda shine a haƙiƙanin uban nashi.
Ƙarshe shi an hakawo. Adda Isma'ila, Allah subhanahu wata'ala ya ƙirgi Isma'ilu alaihi salam fil aba'i, cikin ubanni ya ambace shi abu, li'anna al'amma, don ammi, bi manzilatil abi, yana manzila abu. In ana so a yi magana, ana maganan mahaifi wanda ya haihe ka, to walidu aka cewa. Walidin wa ma walad, lam yalid wa lam yulad. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidaini, ba wa bil abawaini ba. To wannan shine abin da asiya abin nan na Qur'ani, uslubi na Qur'ani. To don haka duk in an kaga kalmar abu, to tana ihtimali, akwai ihtimali gare ta. Kuma shi a kyakkyawan ihtimalin da ya kamata ai ga wannan hadisi da suke kawo na cin zarafin iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, inna abi wa abaka ɗin nan. Shi a kyakkyawan ihtimalin da ya kamata a wa manzon Allah a yi mai kara sallallahu alaihi wasallama, ba ƙoƙarin yi mai kazallaha da cin mutunci ba sallallahu alaihi wasallama. Allah shi kare mu. Ilahan, macincincin bauta, wahidan guda, badalun badalina min ilahika, daga ilahika ɗin nan da aka ce ilahan wahidan, da aka ce na abudu ilahaka, badalun min ilahaka, da aka ce na abudu ilahaka ai ilahan wahidan, littasrihi, don bayyanawa, bit tauhidi, da ɗayanta Allah, wa nafi, da kore, at-tawahhumi, zato, annashi, wanda ke kaguwa, mimmi min takarara ku yasa min takarara, sai a gyara min takararul mudafi, daga kunkuma mudafi da an kai, da an ka ce na abudu ilahaka, muna bauta ma ubangijinka, an ka ce wa ilaha aba'ika, da ubangijin uwayenka. To da an ka kunkuma mudafi, to ka aza ubangijinka daban, ubangijin uwayenka daban. Su ɗin daina shi na sai Allah ya ce to ilahan wahidan, na abudu ilahaka ilahan wahidan, don ba a cewa hali na, don an ka ce hali na kenan biyu za su zama guda kenan. An ka ce hala kaunihi ma kenan ilahan wahidan, kaga su biyu sun zama guda kenan. Sai an ka ce to badali na shi ilahan wahidan, kakka ce hali na, kakka ce hala kaunihi ilahan wahidan. Duk da dai akwai abubuwa da yawa da za su sami iya zama hali. La ta'azzur al-adafi, don wuya ta yin adafi, alal majaruri, bisa ga majaruri. Daga an ka ce na abudu ilahaka ilahaka wa ilaha aba'ika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa, sai aka ce ilahan wahidan, wata akida da kuma ƙarfafa magana da an kai nan wurin nan. Wa nahnu, mu, muslimuna, masu miƙa wuya, muslimuna, masu miƙa wuya gare shi, shi Allah subhanahu wataala. Al ma'ana, abin da an ma'ana nan, lam tahduruhu, ba ku halarci annabi Yaqubu ba lokacin da yayi tambayan nan ga ɗiya ne, waqata mautihi, lokacin mutuwa ce. To fa kaifa yoda a tunsibuna ko tansibuna, kuke jingina ma la yaluku, abin da bai kamata ba, bihi, da shi, ilaihi, zuwa ga annabi Yaqubu alaihi salam. Tilkal ummatu, waccananka al'umma ta annabi Ibrahim alaihi salam, ko annabi Ibrahim alaihi salam wa man ma'ahu, da waɗanda a tare da shi, to ummatun, al'umma ta karkhala da ta shuɗe, salafar da ta shuɗe, ma kasaba, abin da ta aikata, laha, ya tabbatar mata, min al'amali, na aiki, ai jaza'uhu, sakamako ne. Walakum, ai walakum ma kasabtum, ma kasabtum, abin da kun ka aikata, walakum, ya tabbatar muku. Al yahudi ko lil yahudi? Al yahudi ko ya hika ya hikawo lil al yahudi, walakum ay al yahudi, ko walakum lil yahudi ma kasabtum. Yawwa, al khidabu lil yahudi ko. To kai mai dattijo nan miyar rubuta walakum al khidabu lil yahudi ya he kyawu, mu lil yahudi ya samu na al khidabu, maganan nan da aka ce lakum lil yahudi ta yahudiyata. To wasamu al yahudu lil yahudi ko a to an ka ce al khidabu lil yahudi zai zama, lil yahudi zai zama, don mu lil yahudi da ya samu ne, sai na ga wurin kamar bai haɗe ba. Walakum ma kasabtum, ai al khidabu magana lil yahudi, ga yahudiyawa take. Kuma abin da kun ka aikata naku na, su can sun yi abin da sun kai, yanzu ko ku kun ka sani. In kun yi aiki na ƙwarai, kun bi addinin nan da ya umarce ku da shi, to sai ku tsira. In ba ku aikata ba, To shikenan sai ku zama mi, sai ku hada cikin halaka, saboda su sun riga sun wuce. Kama la yusaluna, tamkar da ba a tambaye su an amalikum daga aikin ku. Ku ba a tambaye ku aikin su, su ba a tambaye ku aikin su, aikin ku. To wal jumlatu, jumlar gada an kai ta akidun karfafawa na lima qabla haga abin da ya gabace ta. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat. To tunda an ka ce laha ma kasabat, kenan walakum ma kasabtum. To sai an haka wata karfafawa gare ta. Wa ma'anar ayata, abin da an ma'ana aya, inna intisabukum, haqiqa jinginuwarku, ilaihim zuwa gare su, la yujibu bashi wajen tadda intifa'akum umfano ku bi amalihim da ayyukansu. Don kuna jikokin annabawa bai sa ku zama tsarkakakki. Dan shi afamar da aka yi da waɗanga na yanzu, suna ganin jikokin Annabi Ibrahimu na jikokin annabawa, don haka duk wanda ba su ba kaskasacce na. Don haka su aljanna sumul, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Don haka shi yasa ga duk abubuwan ga da suna yi, su ganin suka kamar ƙara tsarki na suka yi, ƙara kusanta Ubangiji, ƙara hanyar aljanna ta suka yi. Na'am. Wa inna ma kawai tantafi'una, kuna unhwanuwa bittiba'ihim da biyarsu, la tu'akhazuna, ba a riƙonku bi sayyi'atihim da miyagun ayyukansu, wala tusabuna, ku ko ba a ba ku lada bi hasanatihim da kyawawan ayyukansu. Kama qala alaihi salamu, tamkar yadda wanda tsira da amincin Allah sun ka tabbatar ma ya ce liqaumihi ga jama'ati, la ya'tinin nasu bi amalihim wa ta'tuni bi ansabikum. Yana ce ma dangi ne lokacin da an ka ce wa anzir ashiratakal aqrabina, yattaho ya gargade su, ya ce ya ku Banu Hashimin, ku tar da kanku inda Allah, ba ni wadatar sheku da wurin Allah da komi. Ya ku Banu Abdul Muttalib, ku tar da kanku wurin Allah, haƙiƙa ni ban wadatar sheku da komi wurin Allah. Ya ke Fatima, ki tar da kanki wurin Allah, ba ni umfana sheki da komi wurin Allah. Yayi tayi yayi tayi sallallahu alaihi wasallama, ya ce la ya'tinin nasu bi amalihim, kada in ga mutane su zo mini da ayyukansu ranar lahira dila dila, suna neman sakamako wurin Allah, ku wata atuni bi an sabikum, ka to ka ce ya Rasulullah, ai ni na jikanka na wurin wani, ai ni na jikanka na wurin wani ranar alkiyama. To ka wanda ya taho min ta haka nan, in za ka taho min wurin Allah to ka taho min da aiki kamar yadda sauran mutane waɗanda ba ku ba ka taho min wurin aiki. Wannan yana ƙara tsarshe mu, lurashe mu akan cewa don kana jikan wani bawan Allah ko wani salihi ko wani babba, to kakka dogara ga wannan ka laɓe da shi ka yi ta shagalinka duniya wai da cewa wani zai cece ka lahira. Lalle akwai ceto, amma Allah ya ce wallazina amanu wa taba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatihim ko zurriyyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay'in. Ce waɗannan da sun kai imani kuma zuriyarsu suka bi su da aiki irin na imani irin nasu, to lalle za mu yi alhaƙinsu. Sannan lalle gaskiya na, in kana ɗan jikan bawan Allah salihi to kana samun albarkatai, saboda kissan nan ta masu gina nan wa kana abuhu ma salihan. Masu gina nan ta Annabi Musa da Halil, wa kana abuhu ma salihan. Amma fa ayi aiki irin na bayan Allah nan. Annabi ya ce madiya ta Fadima, ki tsar da kanki inda jalla mai sama. Inda mallam mai kato. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.